Amin ba ne? In kai inkari ai gaba da gaba ne, ai ƙalubale ne.
Saurara, saurara, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, bari yi magana.
Ƙalubale ne, Allah shiga farta malam.
Ka gane? A ka'idan musulunci ko me ake yi sai a tuntuɓi salaf. Akwai wata fatawa da aka samu saɓani tsakanin magabata suka rantse da Alƙur'ani?
An samu, an taba ishara.
Yawwa, barakallah. Yawwa.
Jazakallahu khairan. Akwai kauli na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. Dalili ban zo da wannan fatawa ba dan ban ɗauka zaka tambaye ni ba. Akwai lokacin da ya ɗauki Qur'ani ya wasu waje wajen wasu jama'a da suke masa inkari kan wasu ababe da ya faɗa. Da ikon Allah ya ɗauki Qur'ani yana bin su, yana cewa su zo su rantse idan za su yi inkari. Ɗaya kenan. A wani kauli aka sake kawo cewa ya ce ayi mubahala. An samu wannan ɗayan guda, an samu wannan guda biyu fasara na malamai. Wanda ya rubuta littafi din ya ma yi tarjihin shi yana ga Qur'ani ya ce a rantse da shi. Ɗaya kenan. Wannan shine.
To saboda haka yanzu ko dai mu haddade lokacin magana, don na gana baka lokaci, Allah ya saka da alheri, kayi maganganu masu yawa.
Bismillah. Jazakallahu khairan.
Tare da haka na fara magana kana katsewa.
Jazakallahu khairan. Ban katse ba, cewa kai ka hana ni ne dan ke yi, sai ce ai ka ce mini in san ba ni ne nake ba. Ai wannan magana ce ta hani.
Eh, ƙwarai da gaske, saboda ka ɗauke lokacin kana ta tafiya.
To ka yi haƙuri, Allah shi gafarta malam, ban yi niyan haka ba.
Masha Allah. Yawwa, to.
Babu wannan niyya din. Tunatar da ni da kai ban yi zuciya ba, shi yasa na tsaya cak da ka faɗi haka.
Eh,
Wannan shine, ba ne ba na niyan zuciya ba ne.
gaskiya ne.
Yawa, ban yi da wannan niyya ba ko kaɗan.
Gaskiya ne.
Yawa, wannan ba da niyya.
Na biyu, wannan tambayar da aka yi ba abin da muke zargi ba shine aka tambaya ba a cikin tambayan kamar yadda na ce. Sannan abu na uku, ka tsallaka ka shiga cikin maudu'i na gaba da za a yi magana, shine abin da ya shafi aikin gwamnati. Ka kawo cewa sun ba da fatawa, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya yi aiki ƙarƙashin gwamnatin kafirci. Sai suka kawo ƙauli ɗaya. In sun kawo ƙauli ɗaya, gaskiya ba haka ne malamai suke cewa kawai wannan aikin Annabi Yusuf ɗin ya tafi kai tsaye, malamai sun yadda za a yi aiki.
Shi yasa ce zan zo karanta Qurtubi aljami li akamil Qur'an.
Ai ba su suka faɗa ba kuma.
A ni nace ba ishara.
Su fatawarsu sun ba da kawai nashi ne.
Eh, saboda dalili shine su sun kai su yi tarjihi.
Eh.
Ka fahimci wannan. In Qurtubi matsayinsa ya kawo fatawa ɗaya, malaman nan su sun kai matsayin tarjihi, ai ana tarjihi.
Ai shi ma ba ra'ayin malami ɗaya ya kawo ba a kowane ɓangare ai.
Akwai kauli raji, akwai marju. Haka ne, to amma kuma ai fatawa ka tambaye su.
Saboda haka eh.
Fatawa idan za su bayar irin wannan environment din, tunda kauli ake nema qati'i, kar kai zama za su ba mu baki biyu. In za su ce mana wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, su tsaya, ai ba su mana adalci ba, su fitar da mu a cikin halin ba. Ko wanda ya amsa bai adalci ba, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, to ai shi yasa muka yi sabanin, saboda wani ya ce, wani ya ce. Amma ku a matsayin ku na malamai da kuka san zamanin, kuka zauna a rayuwar da muke ciki, menene matsayin?
To yanzu.